الله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Allah ya ce wallahi mu ne muka saukar da Alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadri.
وما أدريك ما ليلة القدر.
Me ya sanar da kai menene wannan dare na alƙadari?
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Shi wannan dare na alƙadari shine ibada a cikinsa ta fi ibada a cikin wata 1000, wato shekara 80 kenan da wata 4.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Wanda a cikinsa ne mala'iku suke saukowa. A cikin mala'ikun da suke saukowa a cikinsa har da mala'ika Jibrilu a cikin dukkanin al'amari.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Wannan saukowa ta su gaisuwa ce, salamun, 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 gaisuwa ce har sai alfijir ya huɗu. Daga farkon da shi, wato tana farawa daga faduwar rana. An fara ta kenan daga faduwar rana har kuma zuwa sanda alfijirin 20 da ranar gaba ta fito. To shikenan, sai kuma su mala'iku su kuma inda suke. Amma a ran nan an kira ta wato salamun hiya saboda mala'iku ne suke ta yawo a duniya. Kai ba gansu ba, amma da sun ganka za su ce da kai salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Wannan sallama, sallama, sallama da suke yi shine Allah ya kira ranar salamun hiya, ranar salamun ce ita. Allah ka arzuta mu da ita. Wannan rana a kowane lokaci muna cikin kwaɗayin samunta. Ina sake jaddadawa dai, in muka yi sa'a wataƙila ma a cikin ta muke. Wataƙila yanzu muna cikin ta, la'alla gobe ce, la'alla jibi ce, wannan goman ƙarshe dai shugaba ya ce a nema a ciki. A nema a cikin goman ƙarshe. Ana rajjahar da samunta a cikin wato autaro tun daga 21, 23, 25, 27, 29. Ana rajjahar da samunta a ciki. Ana rinjayar da samunta a ciki. Irin hikima ta Ubangiji, idan kana so, wato a cikin surar, tunda Allah subhanahu wataala ya rufe ta ne dan ya kwadaitar da muminai kan su tashi a raya waɗannan kwanaki guda 10 baki ɗaya. An ɓoye ta, to amma kuma akwai 'yan isharori, 'yan hikimomi waɗanda Allah yake buɗawa suna ɗan haskawa. Yanzu misalin kamar abin da na taɓa faɗa, Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, Lailatul Qadri. Guda uku ne a cikin wannan sura ta, wato da Allah yake mana maganar Lailatul Qadri a ciki. Za ga guda uku ne a ciki. Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, Lailatul Qadri. Kowace Lailatul Qadri wata nawa ne, harafi nawa ne a cikinta? Harufa nawa ne a ciki? Harufa nawa ne? Harufa bakwai ne. To idan ka ɗauko bakwai, ka tara da bakwai, ka tara da bakwai, so nawa ki za a samu? 20 da nawa? 21. To akwai wanda suke ganin wannan 21 nan da Allah ya faɗa a cikinta ya ba da sanin cewa ana samun ta cikin wani 21. To kaga yana cikin mara ɗin da kenan. Ko da ɗaya, ko da uku, ko da biyar, ko da bakwai, ko da tara. Har 10 ma ana iya samu. Allah ka samu dace. Hikima Alƙur'ani, wato Ubangiji subhanahu wataala yanzu a cikin mamaran neman ta muke, kuma surar ta zo a cikin daidai sanda muke mamaran neman nata, ana kuma na bayanin darajarta. Irin hikima ta Alƙur'ani, kamar da a can cikin Suratul Baqara ana ta rarrashin mu ayyaman ma'dudatin, ayyaman ma'dudatin. Ubangiji ya san a cikin azumin muke, a cikin lokacin ake inda mai raki, inda mai dan jin tsoro, ana jin rarrashi a daure ayyaman ma'dudatin. To su ma irin wannan ce. Gashi yanzu a cikin daren muke, muna fatan ya zama shine, kuma ana kare mana bayanin ta dai.
Gaskiya ne.
Alƙur'ani ya tafi ke da karamarsa kullum.